Mai munin hali ɗan ƙaramin gida, babban ɗan iska Lawan Taramol, kun ji kawalin 'yan wuta.
La'ananan Allah mai munin hali ɗan ƙaramin gida, babban ɗan iska Lawal Tiramol, kun ji kawalin 'yan wuta.
'Yan almagadubu da wannan zi'ati garkan ta yi musu kwalliya da suka yi ta fasadi, sai su ta zo daga aya.
'Yan wuta.
Wanda Alkur'ani ke ta bayanin halayensu da ɗaiɗaya, gashi sun imani amma samsam ba su da kunya.
'Yan wuta.
Sun rena ma'aiki, suna gaya masa munanan zantuttuka, ayyukansu a rushe sai Allahu ya manta sanayya.
'Yan wuta.
Allah mun tuba, ba ma cikin waɗanda suke haka, ka sani kuma kai mana shaida imanin matsare mana shi baki ɗaya.
La'ananan Allah mai munin hali ɗan ƙaramin gida, babban ɗan iska Lawal Tiramol, kun ji kawalin 'yan wuta.
Ya Aljabbaru, ka ninka salati ba adadi baki ɗaya, mai alamtar kaifa wanda ka bayyana halayensu. Haske daga Allah wanda ka kabba ka zaɓi kamar tamkar sawa, masu yin inkarin wannan Allah zai ci ubansu. Sanya alaye nasa dukkaninsu kasa a sahabu gaba ɗaya, auliya ullahi cikin bayi duka wanda ya ƙi su. Sallama taslimin Allah, yau zan tsaro wakan cirjiya gun babban shege wanda ya rena ma'aiki mai farfadiya.
La'ananan Allah mai munin hali ɗan ƙaramin gida.
Ɗan mahaukaciya jikan ɗan daudu wanda ya sha bakin uwa, aka yi masa shaidan auri sakin mata ba kaidi. Jika gun Zainab wanda ta yi wa ma'aiki sammu a kai bara don nuna ƙiyayya, su ne farkon yi masa kaidi. A cikin idda babansa ya auri uwansa ya ja ta cikin dare, suka koma Legas don tsoron kar ai musu raddi. Da sadakin bashi sai da shekara ba labarin yan uwa, har sai da ta haihu nan aka haifi Lawan ba gashi ko ɗaya.
Babban ɗan iska Lawal Tiramol, kun ji kawalin 'yan wuta.
Rana ta Talata ranan ne aka haifi Lawan bakin uwa, da tukunyan satan mai shayi ta yi wankan jego. In za ta yi wanka sai dai ta sami yara su yi mata kwadugo, in sun shiga daji sai su ciro mata ganyen rogo. Babansa yana can ƙasan gada sai sati zai zo gida, kullum tsarabar da yake mata shine yalo rogo. Gashi haihuwan fari sannan kuma babu wadataccen ruwa, ga karnin jego, sai ta yi sati za ta yi wanka so ɗaya.
Babban ɗan iska Lawal Tiramol, kun ji kawalin 'yan wuta.
So uku ta yi wankan jegorar sunan ɗan ma ba a gan shi ba, dama ba gashi a kansa bare a kira wanzami. In ka lura da bakin Lawan Taramol za ka ga ya faɗa ciki, ranar suna ne ya dunguru za a yi masa tsomi. Bakinsa ya tsage sai harshensa ya yanke ta zuban jini, daga nan ne sai yara suka sa masa suna Burmi. In har ya fito yara suka gan shi su ce ga Burmi ya fito, su saka shi a lungu su dinga duka kullum yamma da safiya.
La'ananan Allah mai munin hali ɗan ƙaramin gida, babban ɗan iska Lawal Tiramol, kun ji kawalin 'yan wuta.
Daga nan ne sai babansa ya tashi a Legas, sai suka zo gida, ƙarya ta ƙare, dama dai a Kano aka san shi. Aka kai shi cikin makaranta a rijiyar lemo da take kusa, bayan kwana 3 ɗan iskan ka ya nuna halin shi. Ya addabi yara satan littafi, biro bai bar shi ba, in ya zo makaranta kullum ne sai an jibge shi. Ƙarshen lamari dai an korai domin ya zo da baƙin hali, in mi nazari ai duka ɗabi'un ya gada ne bai ɗaya.
La'ananan Allah mai munin hali ɗan ƙaramin gida.
Sai ya fara baɗala da addaban yaran layi baki ɗaya, sai baban shi ya kai shi can makarantan allo Zango. Can ma da ya je musu halaye na samuna na ba su ɓuya ba, in ana karatu ya tafi gona satar rogo. Ya addabi malam, matayen malam ɗin ma bai bar su ba, sai ya fara guluwi satan kaya shago-shago. Daga.
Nan ne malam ya tarkata masa tsummokaransa gaba ɗaya, aka sa shi a hanyar zuwa Kano a cikin motar da ta ɗaukiya.
Babban ɗan iska Lawal Tiramol, kun ji kawalin 'yan wuta.
Bayan ya dawo garin Kano, daga nan sai kullum kuciya, ai da shi da ubansa sai ya sati cir zai gaishi. Shekarunsa 30, kullum yana fitsarin kwance a kan gado, in ya wuce layi za ka ji zarni ne ke tashi. Daga nan ya ga mata mai suna Maryam, wata 'yar babban gida, sai ya nuna yana santa, sai ta ce masa ba ta san shi. Duk abin da ya samu zai ce a kai wa Maryam ko bai ganta ba. Daga nan ne ya fara zuwa makaranta, zai wanka ya yi kwalliya.
Babban ɗan iska Lawal Tiramol, kun ji kawalin 'yan wuta.
Duka saboda Maryam ne kuma har ta yi aure ma bata so shi ba, kullum makaranta take zuwa, ita ba ta fashi. Daga nan ne Lawan ya fara karatu na babbaku, koyan baki, duka saboda Maryam wai ta aminta ta yarda ta so shi. Kun san ilimin duk da za a yo domin wani ko kuma duniya, ƙarshen lamarin to ba tsoron Allah a cikin shi. Da yana makarantar allo a baya na manta ban fargaba, bayan amalala da kazuwa sannan kuma yayi farfadiya.
La'ananan Allah mai munin hali ɗan ƙaramin gida, babban ɗan iska Lawal Tiramol, kun ji kawalin 'yan wuta.
Kuma shi zuri'a ne na Zulkuwaisar wanda yake da bakin hali, babban mara kunya wanda ya yi wa annabi reni. Sunan mamansa ta Kunduba, mai sana'ar dawa da kuli-kuli a cikin unguwarsu, ta wuce kowace mata muni. Sunan babansa Habu, bashi ke badawa da kuɗin ruwa, bakin ya mole kai kace mai shafan jini. Kullum ga taba ga kuma gora yana kakinsa a gwangwani, ga katon hanci ga shi idanu kulu-kulu yana mujiya.
La'ananan Allah mai munin hali ɗan ƙaramin gida.
Duk masu buƙatar cin zarafi ga ma'aikin Allah, 'yan uwa sha'iranmu, mu shirya domin mu yi musu dukan dawa. Duk wanda ya noke ko tsoro ya hana shi ya bayyana damuwa, Allah ya san shi, za a yi mai yanka na kabewa. Kai Lawan Taramol, kar da ka fasa ne maka baiti 11, ka jira wasu ƙari da mu da kai mun shuka adawa. Sunana Shamsun, ana kira na da Mai Radiya, kaji ko mun yarda da Allah domin annabi shine zai mana kariya.
Babban ɗan iska Lawal Tiramol, kun ji kawalin 'yan wuta.
La'anannan Allah mai munin hali ɗan ƙaramin gida, babban ɗan iska Lawan Taramol, kun ji kawalin 'yan wuta.
La'ananan Allah mai munin hali ɗan ƙaramin gida, babban ɗan iska Lawal Tiramol, kun ji kawalin 'yan wuta.
Babban ɗan iska Lawan Taramol, kun ji kawalin 'yan wuta.
Babban ɗan iska Lawal Tiramol, kun ji kawalin 'yan wuta.